Yau zan gaya muku dalilin da yasa za ga mutum ya tsane ka baka mishi komai ba. Baka mishi komai ba za ga mutum ya tsane ka. Yau zan gaya muku dalili. Kun san wani abu da rayuwa, za ka ga mutum in ya ga cewa za ka ci gaba ko za ka zama wani abu a rayuwa, to za ka ga ya fara tsananka saboda yana tunanin cewa za ka wuce shi. Shi ɗan adam normally da zaran ya gane cewa za ka wuce shi, ko labari kake ba shi, labarin alherin da wani abu ya faru da kai ko wani ci gaban da ka samu, ba kowa bane yake alheri da kai. Za ka ga mutum ya fara ɓata rai ko kuma ya fara hanyar da zai iya ga cewa ya rushe wannan alherin da ya faru da kai. To dalilin shi ne suna ganin alheri tattare da kai, they see good in you, but kai ma baka san cewa akwai alheri tattare da kai ba. Maybe suna tsammani nan da shekara 5, 10 ko 20 wannan yaron zai iya zama wani abu. To haka kawai za ka ga mutum ya hating naka. They see good in you but they do not see good in themselves. Shi ne dalilin. Za ka ga mutum ya tsane ka, shi yana ganin alheri, wannan gayen zai zama wani abu. Wannan ya ɗauko hanyar ci gaba, zai iya zama wani abu. Za ka ga mutum ya hating ɗinka. Shi ɗan adam normally haka ne, baya son mutumin da ya fi shi. You understand? Ya fi so ya ga cewa ko suna position ɗaya ko suna status ɗaya ko kuma ya fi shi. Normally yawanci ɗan adam haka yake, baya so ya ga cewa wani ya fi shi. Yana so ya ga cewa ko suna tafiya daidai ko kuma shi ya fi shi. Ya kamata ka san wannan, very important. Shi yasa za ka ga mutum ya tsane ka, ka rasa me ya tsane ka. Ka ga mutum yana zagin ka with no reason. Ka ga mutum yana gulman ka. Ka ga mutum yana zagin ka. Ka ga mutum yana faɗin magana, baƙaƙen magana a kanka. In ka duba ka ga cewa kuma kai baka mishi komai ba. You understand? Me ya kamata ka yi? Kar ka ba shi amsa. Kar ka maida mishi martani. Dama abin da yake nema kenan. You understand? That is na farko. Na biyu kuma dalilin shine duk lokacin da ya zama na cewa duk abin alheri da ya faru da kai ko kuma kafin ya faru da kai wani abu zai faru da kai ko wani abu, akwai wani ci gaba da zai zo maka ko promotion ko wani ci gaba ko aure ko wani abu dai na alheri da zai faru da kai. Kawai sai kana zuwa kana yaɗawa ko a WhatsApp ko a Facebook naka ko kuma a Instagram ko kuma a TikTok. Kai dai kana gaya wa mutane cewa akwai wani abun alheri da zai faru da ni. To akwai mutanen da, you understand, za ka ga suna baƙin ciki da kai saboda me? Za ka samu kana ƙara wa kanka abokanan gaba ne. You understand? Idan baka da abokanan gaba, za ka ga abokanan gabanka sun ƙaru. Saboda me? Anything you love and you want it to last, keep it a mystery from the people. What they don't know they can never rule. Duk abin da kake so, kake ƙauna kuma kana so abun ya jima, ka ɓoye shi a gun mutane, ka ɓoye shi. Duk abin da mutane ba su sani ba, to ba za su taɓa lalatawa ba. Wannan gaskiya ne. In ka san kana son abu, you understand, kuma kana so abun nan ya jima kuma ba ka so ka samu abokanan gaba, ka ringa ɓoye abunka. Kar ka ringa bayyanawa. You understand? Kar ka ringa bayyanawa ina da kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Everything naka, a'a, family ka ne, kana tare da matanka ka ɓoye ta. You understand? A'a, za ka samu wani ci gaba ne, ka ɓoye ta. Promotion za a yi, ka ɓoye ta. Za ka yi tafiya ne, ka ɓoye ta. Za ka je makaranta ne, ka ɓoye ta. An maka alƙawarin wani abu ne, ka yi shiru da bakinka, kar ka faɗi. You understand? Sai dai mutum ya zo ya gani da idon shi, amma ba wai ka gaya mishi ba. Al'ainu haƙƙun. You understand? Akwai masu kambun baka, akwai masu evil eyes. Masu evil eyes ɗin nan suna nan, su ba su san ma suna da shi ba. Duk lokacin da ka ga sun yi magana mara kyau a kanka, za ka ga maganan ya bi kanka. Kai ma baka sani ba. Ya kamata ka san wannan, very very important. You understand? Sannan me solution ɗin? Irin wayannan mutane ma za ka ga mutum sun tsane ka with no reason, kai baka san ma me ka musu ba. Na farko shine in kana son solution shine ka ringa tashi cikin dare kana raka'a biyu. You understand? Ka ringa tashi kana raka'a biyu kowane rana. Wallahi duk wani masifa, duk wani bala'i, duk wani maƙarƙashiya, duk wani hating ɗin mutum da ya maka, wallahi Allah zai ruguza shi. You understand? Allah zai ruguza shi. Allah ya taimake mu.